الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 16 ga watan 9, watan Ramadan. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka a duniya da lahira don tsarkin sunayensa. To, yau an karanta kenan. To, sai dai mu tashi bayanin da malamin yi wa ayoyin. Muna cikin Suratun Namli. Ai, la, an gama Namli. Qasas. Qasas. Aya ta biyu, ta ɗaya wannan bakandamiya ce. Tilka al-ayatul mustahiqqatu lit-ta'zimi wat-tafkhim. Wancananka, wa'incan bayanai su ne ayoyi wanda suka cancanci girmamawa, suka cancanci darajantawa da fakhamawa. Ayatul kitab, dokoki ne na littafi Alƙur'ani. Al-mubini, mai yin bayani, mai fayyace abubuwa masu alheri, yana fayyace abubuwan da za su zama haɗari a guje masu. Likulli amrin yahtaju ilaihi, ga duk wani lamarin da ake buƙata zuwa gare shi. Ba, likulli amrin yahtaju ilaihi al-ibadu. Ayoyin na bayanin duk wani lamari wanda bayi ke da buƙata zuwa ga wannan lamarin ɗin. Saboda Qur'ani tibyanu likulli shay. Saboda kana duk abun da ake nema na duniya farko farko da na lahira ƙarshe suna nan jibge a cikin Alƙur'ani. Nan ya dunkule. Ko? Yace likulli amrin yahtaju ilaihi al-ibadu. Kaman za a ce ne, to bayi me suke da buƙata da shi na haƙiƙa mai amfani? Ai, ko bayi na da buƙata. Ba kuɗi suke da bukatan shi ba. Min ma'arifati rabbihim, na sanin ubangijinsu. Tunda mutum ya zama dole, ainihin mutum gaba ɗaya, ballantana kuma a ce musulmi, balle mumini, yana da bukatan sanin waye mahaliccinsa, waye mamallakinsa, waye ke riƙe da rayuwarsa. To, ina na cikin Alƙur'ani. In ka ga dama, kana ci a ɗaya kenan. Wa ma'arifati huquqihi. Tunda wancan ma mun tsaya baharun ne la sahila lahu. Da sanin haƙoƙin shi mahaliccin nashi.
Ka san ainihin Allah na da haƙƙi a kanka. Ka san wa'annan haƙƙoƙin. Ka cika su duka ko ka kasa wasu? In an magana mutane sai a ce iyayenka na da haƙƙi, matanka da yayanka na da haƙƙi a kanka, ‘yan uwanka na da haƙƙi a kanka, kai jikinka ma na da haƙƙi. Aikin banza. Me aka yi? Gaskiya ka faɗi amma da saura. Ba ma da saura ba, ba a fara ba. Asalin mai haƙƙi a kanka mahalicinka. Dole ka nemi haƙƙoƙin nan, kuma wa'annan haƙƙoƙi ba za su sanu da lacca ba. Ko ka kalla a TV, ko ka karanta a jarida. Dole sai ka zauna gaban malamin addini kibiritin wanda zai maka bayanin wa'annan. A irin wannan haka wuri ba za su iya sanuwa a haka ba. Nan taɓawa ake, amma asalin karatu na gida, karatu na zaure, karatu na wurin malamai na addini, malamai na Allah, ba malamai na kafofin watsa labarai ba. Da haka kadi addini na wurinsu, don haka Allah na da wa'annan, wato sanin Allah kansa yana dole ne ka san wai waye ne Allah nan, ya Allah nan yake. Ana saninsa da siffofinsa, ana saninsa da sunayensa, ana saninsa da aikace-aikacensa. Na ce muku baharun ne, ba zan mai da mu baya ba. To amma fa yana da haƙƙoƙi. To dole a san haƙƙoƙin tukuna kafin a je kan sauke haƙƙoƙin. Na so akwai wani a kare a nan, shine haƙƙoƙin manzon Allah. Yadda za ka san Allah, dole ka san manzon Allah. To manzon Allah na da haƙƙoƙi a kanka. Yana da haƙƙoƙi tukuna. Banda wayannan haƙƙoƙi kuma yana da haƙƙoƙi na manzon Allah, sannan kuma wajibi ne a sauke su. Haƙƙoƙi na suna sama da haƙƙoƙin iyayenka. Balle ‘ya'ya, balle mata, balle maƙota, balle jiki, balle bayi. To Alƙur'ani na ɗauke da wayannan. Kila in ka so ka ce ya faɗi biyu. Wa ma'arifatu awliyaihi wa ada'ihi. Kuma Ƙur'ani yana ɗauke da sanin masoya Allah. Awliya Allah. Ala ra'asihim al-anbiya. Masoya Allah, bayin Allah, daga nan masu bautan Allah, masu mutunci wanda Allah ya jinjina musu, banzanne suka jinjina musu, maza da mata, wanda in ana bayanin wa'annan bayin Allah mala sai mutum ya dinga ganin kai, shi ko musulmi ne. To kuma na da bukatan sanin makiya Allah. Ba zai yiwu ba ka zan kai baka san komai ba sai alheri zalla. In ya zama baka san komai ba sai alheri zalla, baka san komai ba. Dole ka san makiya Allah na yau da na jiya. Wanda idan ana tafiya so aikinsu su rusa. Ko majalisar da kake zaune. To wajibi ne ka ga a cikin inda ake zaune wane ne hamminsa ya gina, ya taimaka a ɗora, waye hamminsa kila ya fito a ɗauki watan shi. In ya je wani wuri mu ne ‘yan kaza. Wane ne zuwa don ya fahimci me aka ce, ya gyara aƙidarsa, kuma yana ganewa, yana daɗa fahimtan abin da addininsa yake buƙata. Waye? To dole ne in ana tafiya irin wannan dole ka san wa'annan.
Ka san auliya Allahi, in ka baro can nesa, suwaye kuke tare da su a tafiya? Suwaye suke sare kafar tafiya? Kafin a je makiya na waje, dole a faro da kusa. Don idan aka zauna kullum ana hangen wa'ancan, ana hangen wa'ancan, ana hangen wa'ancan na waje, na ƙasan na cikin nan sun fi ta'asi. Kuma makaman da ake yaƙin wa'ancan na waje da su, ba da su ake yaƙin wa'annan na kusa ba. In an yi haka, kamar misali ne a ce maka ainihin ga ɓera a ɗakinka, shi kenan sai ka je ka ɗauko kokara. Ko aka ce maka, mai littafi, ga ɓera a cikin littattafanka, ka san ku bai iya wa mai littafi banna ba. Ko? Sallah don a ɗauko gariyo. Ɓeran ne zai shiga min ɗaki? Ka sundumo gariyo, ce subhanallah. Ai, Adamu an ɓera sai takalmi. Go, inda ka samu kanshi da takalmin nan shi kenan. Ɓera sai takalmi. Kuma gashi maƙiyi ne, ladudi. In ya samu ɗan makaranta, takardar makaranta, sai ya cinye iya sunan. Ya bar masa ga kwalin, amma ba sunan shi. Shi ba bai koma gefe ya rubuta ba. Ga certificate, amma ya cinye iya su, kuma kaman aiko shi aka yi, ko kuma aiko shi aka yi ne. Allah zai kaddaro masa ya zo, sai ya bi iya sunan, sai da abin da zan ce, kaman mai hankali, ya san inda sirrin yake, sai ya samu santan sunan sai ya cinye. In takardu ne, ya samu lambobin nan da ake dubawa, lamba kaza, lamba kaza, sai ya cinye ta, ya bar ma takardu. Ita wallahi tallahi. To kaga wannan sai takalmi. To saboda haka nan dole ana tafiya. Musulunci ba abin da bai koya mana ba. Abin da yasa kuke gani muna tafiya, muna rushewa, muna tafiya, muna rushewa, tsakani da Allah jahilai ne mu. Ba mu san wannan addinin ba. Yanzu muke daddafawa, yanzu ake jagwalgwalawa. Ko da dai dama mu ba mu ce malamai ne ba. Amma dai lamarin matsalar tafiyar mu, ana farawa sai ya rushe, ana farawa sai ya rushe. Ba a lura da na kusa-kusa ne. Ba a kallon na kusa-kusa ne. Sun fi ta'adi. Wani da shi aka gina. To dole sanin wa'annan, wannan so da ma ce dole ka san masoya Allah da maƙiya Allah. Maimakon ka tafi can nesa, ka tsaya ma kusa kawai, wai tukuna a makarantanku, a masallacinku, a tafiyanku, su wane ne suke neman a gina? Su wane ne ke neman a rusa? Masalar kansa kawai ke kallo. Haza labudda. In ko ba haka ba, za ka tafiya in ta tafi, ta tafi, raina hankali, maƙiya Allah suka tashi murmushe ta suna gefe, za ka yi ana cewa, ai yanzu ana kaza, a kaza ce da Allah da su. In sun tashi haka za su yi. Sun rushe ta. Sai dai wata. To inda ana da sane da wa'annan, ai kaga da bata rusu ba. In kirgawa za a yi nawa kenan? A uku dai. Ma'rifatu awliyaihi wa a'daihi. Wa ma'rifati waqa'ihi wa ayyamihi. Da sanin, to, a ce masa yaƙe-yaƙen Allah, intiƙamomin Allah. Wanda ai wani yau ga wani arne ya ja da Allah, ya ja da manzonin Allah, ya kashe bayin Allah, ya rusa kaza. Wani ma arne ya bugi ƙirji ya ce shi ne Allah. Ce kuna nan kuna ta bandan bandan a ainihin ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Baya ko irin wani yanzu da dama suna ne ba su yi ba. Shi gaba ɗaya ya ce ma shi da Allah. Ko kuma arnan da zai fito ya ce kai, In dai abun da wane ke koyarwa shine daidai, to Allah ba zan bi shi ba, ba zan bi ka ba, kai mana ruwan duwatsu daga sama. Allahumma in kana hadha huwa al-haqqu min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama aw itina bi adhabin alim. Da Allah fa yake tukuna ce kai Allah. In dai abun da wani ke koyarwa shine daidai, in dai abun da wani ke koyarwa shine sunna, to ba zan bi shi ba, ba zan bi ka ba, kai abun da za ka yi. Malam ba magana tsaki ne ba, ka shiga ciki ba da ka gani ido da ido. Wallahi malam, in ma za ka yi kaman ka yi faɗa kai ne ana nan za ka gani. Kai dai ka matsa inda addini yake. Akwai wanda zai fito ce shi kam in dai wane ne zai wuce gaba, to wanda abun ya rushe. In dai har wane ne zai gina a yi kaza, to wallahi wanda ya rushe. Boy, lokacin da muka tashi za mu yi masallaci, ya wani tsohon na roƙon Allah, Allah ya gafarta masa. Ya ce, ya kalli filin da za mu saya, ya ce wallahi ko Ka'aba za a yi auren nan, in dai su wani ne za su yi Ka'aba, wallahi ba za a yi ta ba. Ina rayu. Sai dai bayan na mutu a yi ta. Ce a'a, lokaci ne bai yi ba, da za a yi kana rayu. Malam, duk wani fir'auna da kake magana, duk wani menene shaidani da kake magana, duk wani bayahudi da kake magana, duk wani Isra'ila da kake magana, duk wani mutane kaza wajen taurin kai da kake magana, in ka duba tsaf sai ka kuna tare da su. Sai dai in baka kula ba kai ma kayan yan uwanmu mun gane muna da yawan kawai haka zai. In ya tashi ko shigowa masallaci sai shigo haka ba ya ganin komai, a ce bawan Allah ku gafara, bawan Allah ya wuce, ku gafara, bawan Allah ya wuce. Malam Musa ya yi masa wuri ya zauna. Daga nan an tashi kawai mai ke to ya ka ba da wuri, a ba da wuri malam ya wuce, a ba da wuri malam ya wuce. Shi wanda wallahi ba malam ne ba. Wallahi ba malam ne ba. Tasha ce. Malamin addini wanda ke ce idonsa na kan ko'ina ba mun ga malam kaga Annabi Suleiman. Annabi Suleiman, kai kana da irin wannan rundunan ba sai kai haka ba. Malam shi ka gyara ɗan kwalin kamar ka ƙara haɗawa haɗa hanci ka rufe. Kai haka. Wanda mai nan kusa aljanu su je su rusa wurin. Shi ku shi shigo da kansa ya je tsuntsaye, duba tsuntsaye, kowane komanda ya zo yi gaisuwa. Ba ta komando ce ke ce yaya ban ga huɗu huɗu ba. Yaya ban ga huɗu huɗu ba. Ko kuma ba na gani ne sosai. Ko ido na ne ya yi min gariya. A ce a ho ba baya nan. Baya nan ce baya nan. Baya nan. Wallahi ko sai na yi masa azaba mai tsanani. Ko kuma wallahi sai na yanka shi. Ko kuma ya zo min da wani dalili da zan kama. Yaya da yana da dan gwalinsa ya rufe fiskarsa zai gani. Almajirai don Allah kada ba a je ko ina ba ku sake rusa abin da ake ciki. Ku shiga ciki ku ga maɓannata, ku kalli maƙiya Allah, ku duba masu rusa ku. Ba a daga wani maloki kafa, ba ce wannan wane ne, ha wallahi rusa yake, ku bi ta kai shi. Ya za a yi mai wahala shekara da shekaru? Wasu ma sun mutu, wasu ma sun yi kaza, sun zuba kuɗinsu, sun zuba kaza, wani mutum yanzu rana ɗaya zai rusa? Billahi ku bi ta kansa. Mu bar shi. Dukiyoyin jama'a da muka karɓa fa. Wani ya mutu, wani ya yi menene, wani ma in ya tashi mutu ce ga dukiyata na ga nan wurin da gaskiya ke ku zuba ta ciki. To sannan kuma ku bar wani na lulluɓe a ta dalilin saro mana abu saboda shi waliyin Allah ne. Saboda raina hankali har wani malami za a samu saboda rashin sa idonsa kowa ya ɓanna da gadonsa ya ce masa dan aljanna. Ciao. Saboda ya bar mutanen banza suna yin abin da suka ga dama sai ce masa mutumin kirki ne. Sai mu mun gane kai ba mutumin kirki ne ba, mutumin banza ne. Ba maganan ainihin a yi amfani da tsoro a ce masa kawaici. Ba kawaici ba tsoro ne ba. A Ba wai ka zama matsoraci kana tsoron yin magana a cikin jama'a ka a ce ma kaza kuma a ce kawai ci kake. Tsoro ba kawai ci ne ba. Ya kamata jama'a ku bambance tsakanin kawaici da tsoro. Wallahi gaskiya ne, matsoraci ba za a yi da to duniya ma ana cewa Allah ya kan Allah ya fewa wani dan adam ya ce matsoraci ba shi zama gwani. Kuma gaskiya ne a duniya ma kenan. To haka ko matsoraci ba zai samu lahira ba. Kai ban zake ba, ina kan hanya daidai. Annabi ma ta ce Allahumma inni a'udhu bika minal jubuni. Kana kallo ana abin naka kawai da kace ai ban gani ba. Wallahi an bi ba kula ba. Ba na kai. Amma ai abun baka gani ba. Saboda haka nan dole ne a tsaya a san maƙiya. Kai in dunkule muku, ya kamata mu san maƙiyanmu da wanda muke aiki tare da su. Duk haka na aka so da ta nuna mana ma'arifati awliyaihi, awliya Allah wa adaihi, wa ma'arifati waqa'ihi. Akan waqa'ihi nake. Eh ko sanin to wa'annan makiya Allah, to yadda aka Allah ya biya karya su intiqamin da iyakansu shine ayyamihi, shine waqa'ihi. Kun ga ina kawo maganar tarihin Fir'auna ta kai ko? Na kawo me yake da suna wasu dai wanda zai zauna ya dinga karyawa, ya dinga batawa, a rasa yadda za a yi da shi. Wata rana sai kaga Allah ya mulmula shi, ya mulmula shi, ya kifar da shi. Shikenan sai a ci gaba da addini ne. Duk ɗaya ne, duk ɗaya ne. Waqa'i'ullahi, intiqamatillahi, intiqami ne wanda Allah zai wa mugu kamar yadda intiqamin da ya wa Fir'auna. Kamar misalin kaga dubi mutum tara nan da suka ce sai sun kashe wancan annabi. Kaga ya Allah ya musu, Allah ya tarwatsa su. Ka dubi wannan wanda aka tashi za a yi masa ga abin da kaga Allah ya biya maganin su. Ka dubi wanda suka taru mutanen manzon Allah da suka fitakura masa, Allah ya damƙa su a hannunsa a Badar. Kaga ayyamul lahi ne. To dole mutum ya san irin wa'annan. Ka sani cewar duk wani ya taso ya dinga yin abin da ya ga dama, wallahi Allah bai bashi ba. Jinkirta masa yi. Duk wanda ya za a yi zai ɓata wannan ya tsira, ya ɓata wannan ya tsira, har mai wulla wulla ya tashi cin nan ya ɓata, in ya ga za a gane ya gudu ya koma can ya ɓata. Ka bashi. Bahaushe mai ya ce? Tsuntsu mai wayo. Tarko a wuya yake kama shi. To kaga wannan shine tsuntsu mai wayo. Kuna zaune da shi, in ya tashi zai je haɗa wuta ku in ya ga za ta kama ya gudu. In ta kama ya zo kallo. Ya koma can mai kulla, in ta kama ya gudu. Ya koma can mai kulla, ba ka shi kawai. Irinsa masifa a wuya, tsulun ɗin masifa zai tsinci kansa cikin masifa. Nan ne in mun ga dama sai mu ce huɗu da kai. Huɗu. Wannan guda bibi ne. Ai ba wani yawa abin da ma'arifatu rabbihi, ma'arifatu huquqihi, ma'arifatu awliyaihi wa adaihi, ma'arifatu waqa'ihi wa ayyamihi, wa ma'arifati thawabil a'mali wa jaza'il ummali. Sanin sakamakon ayyuka, thawabil a'mali wa jaza'il ummali, da sakamakon ma'aikata. Sun da ai kaga kowanne za a ce jarrabawa ba da nashi bakin ba. Kowanne aiki ga irin ladansa, ga irin da irin abu da sakamakon da za a bawa ma'aikata. To dai duka wannan ba mu wuce da nesa, an ce ne ayatul kitabi al-mubini. Go duk yayi bayanin wa'annan abubuwa. Fa hadha al-qur'an, wannan alqur'ani da yake hannunmu, kuma suratul qasasi kada bayyanaha gayatat tabayyini. Yayi bayanin wa'annan abubuwan ƙololuwar bayani, mafi cikar bayani. La yazigu anhu illa halik. Wa jallaha lil ibadi.
Ya fito da ita ga bayin Allah wa wadda. Saboda haka nan mutum ba mai ɓata sai dai dama ɓatan yake so. Duk wanda ya nemi gaskiya a duniya zai same ta. Tana na cikin Alƙur'ani. Sai dai a tsaya a sani, a tsaya a fahimta, dole a bashi lokaci, dole kuma a samu masanan abin ɗin. Kawai ci da daman kawaici za ka iske shi malam, ba asalin sunan kawaici ne tsoro ba, suna da alama da dama mutane za ka ga mutum ya ji kunya abu, ba kunya shi ne kawaici ba, ya yi kunya nan ko tsoro ne. Tsoro ne hana masa magana. Tsoro ba kawaici ne ba. Kawai da ka ga abin da ba daidai ba, faɗo shi. Tashi ka hana in yana yiwuwa. In bai yiwuwa shi kenan sai ka faɗi da baki. Idan ba zai yiwu ba sai ka koma kawai kai baƙin cikin abin a zuci, amma baka yarda da shi ba. Amma kawaici ana kallo ana ta'ada. Yanzu misali a ce maka ba sama sai kai an baka shugaban wani wuri. Shikenan wannan malami yayi abin da ya ga dama ya fice. Sai zai same ka ce, "Baba, baba, zan je anguwa." Sai ka ce ba komai, sai ka dawo. Wacce zai ce, "Baba, baba, na baro mamata ta fara cin abinci, sai dai ban sani ba ko za ta ƙoshi ko ba za ta ƙoshi ba. Da Allah zan je in gani." Shi ma sai ka ce shi kenan sai ka dawo. Kaga wannan me? Kawai ci, kawai ci, sokanci, sokanci, tsoro, tsoro. In kuma ka ƙi yadda ita fi sai kaga tsohon banza ku. Tsohon banza rau da shi. Wannan bai da mutunci. Tsohon banza an yi shekaru da ya bana cin mutuncin mutane. To za ka ji tsoron wannan zagin da za su ce maka tsohon banza, ko za ka tsake kawai ka hana shi ba tsohon banza ba, ku faɗi duk abin da za ku faɗi ba ka ba. Kana tafiya kuwa ni zan sallame ka nan gurin. In yi ma ɗaya ma na biyu a na uku ce kai zo ka tafi. Ko da zai je ya zagaya ya samu wani ya dinga ce masa an zuga baba a kai da. Haka za su ce maka sun ganka da farin gashi sai ya ce ya je a samu a sai an zuga baba da Allah Adam ka je ka bashi haƙuri, ban san abin da na yi masa ba, baya ƙauna ta a wurin koyarwa. Ka yi shiru kaman ka ce ka aji, ka ji tsoro shiga kawai, gaskiyar nan sai an yi ta. Kuma ba ɗaga ƙafa ga wani mahaluki. Ka faro da kanka, in kana da ‘ya'ya ka faro ta kan ‘ya'yanka, in kana da mata ka faro ta kan matanka. Don makaranta ka za ta rayu. In kai haka za ta rayu. To wannan shi ne. Da dama mu'amalar mu na kalla, mu a nan bi'an mu ta nan da dama in ka ɗauke naka sai ka tadda shi matsoraci. Da sunan kawai ci. A cuce ka a gaban shi ba zai iya ce komai ba. Yana jin tsoron kila an fi su yawa, kila kaza. Wannan shi ne. Ya yi karatun Allah ya sa mutane su yi masa fahimta. Yana yin karatun haɗe da tafsirin da kuma irin bi'an mummunan da muke zaune. To haka. Aya ta uku. A wannan da an yi ta, Qur'ani lalle gaskiya mubinu din ne. Ayatul kitabil mubini, hadha huwa al-bayan. Bayanonin, tunda wannan bayanonin duka ma ai ka'idoji ne, la sahila laha. Na uku, min jumlati ma abana. Daga cikin jumlan abunda Qur'ani yayi bayani, qissatu Musa wa Fir'auna. Domin ba iya bayanin kenan ba. Shi ma bayanin wannan kissan Musa da Fir'auna gitto shi akai. Daga cikin jumlan abin da wannan Qur'ani yayi bayanin sa, labarin Musa, labarin Fir'auna da Fir'auna kai. Fa innahu abadaha wa a'adaha fi iddati mawadi'a. Saboda Annabi Musa annabtakarsa tana da alaƙa, tana da kamanceceniya da annabtakan Annabi Muhammadu. Kafircin su Fir'auna da kafircin Banu Isra'ila, tsaurin kan Banu Isra'ila ya yi kama da Kafircin mutanen Annabi Muhammadu, tsaurin kan mutanen Annabi Muhammadu, tsagerancin su. Don haka zaka ga labarin Annabi Musa maimaituwa yake tun Bakara har Sabbi. Yana ba Suhufu Musa, me Ibrahim wa Musa, har a Sabbi isma rabbikal a'la sai da kawo. Saboda duk abin da ake bayani na taurin kai, abin tsiyan Fir'auna da mutanen Fir'auna, mutanen mu na da shi. Duk sharrori da ka sani da mugunta da makirci da munafunci na Banu Isra'ila, mutanen mu na da shi. Don ba wanda suka hana wa musulunci zuwa koyar malam 'yan cikinsa ne. Duk su suka dama mana abubuwa. Saboda haka nan shi isa ka ga kissa Annabi Musa an fare ta, an sake ta, ta maimaitu ba iyaka. An yi ta, an maimaita ta, abada. An fara ta, an yi, an sake maimaito ta, an kuma maimaito ta, an ƙara maimaito ta. Fi iddati mawadi'a. Saboda tsananin alaƙancece mu da ita. Da haka kawai aiki sai dai a yi damara. Duk abin da ka karanta ya kamata in kissa ta zo, ka fahimce ta da kyau. To ba shafa labari shuni ba ne ba. An ji ta an gama, shikenan, ai dariya ce, kai amma fa ya yi wayo, kai amma fa da nan ya fi fasaha. A'a, a kanka take. Ana yin kissa fara haka. Ka fara haka a cikin zuci, ka fara haka, ce to nan ka ga wuri kaza kenan, nan ka ga wuri kaza kenan, nan na yi mistake a wuri kaza da na yi kaza, laifi na ne, don da na kula da kaza da wannan kissa da ba haka zan yi ba. A nan ga abin da ya same ni, a nan ga sakin jikina ne ya kai ni, a nan ga kaza, nan ko babu yadda zan yi. In abu ya taso ce kai, wane wanda wannan ya taso masa zuba masa ido, yanzu kawai za ka kai martabar da sai dai ka daga ka ce ya Allah, an zo ƙarshe. Dabara ta ta ƙare. Yanzu Allah taimakonka nake nema. Nai kaga da Annabi Musa tafiyar ta tafi ko ya je inda je ya gama abun da yi, yayi aikin alheri, yayi aikin alheri, yanzu ma ya daɗa yi, yana da buƙata duk da haka yi aikin alheri. Da yana cewa za a tada katanga, don me za a tada katanga? Yau gashi yana ba da ruwa bai neman lada. Bai neman lada. Ya yi shiru. Shikenan nan take sai aka kawo hanya. Ya kuma fita. Wa basataha fi hadha al-mawadi. Ya shimfiɗa ta, ya buɗa ta a wannan wurin. Ita kissar. Dan haka nan kam akwai abun dubawa. Musamman almajirai masu tasowa ya kamata akwai abun dubawa na kissa. Musamman masu ɗan neman kuɗi akwai abun duba a wannan. Musamman waɗanda aka ba su riƙon ‘yan abubuwa da aka ce su riƙe a hukumance ko mai masu son kamanta gaskiya, akwai abun da ya kamata su yi nazari a nan, za su fa'idanta, mutuƙan fa'idanta a cikin ayyukansu. Tunda Qur'ani ba fa sautin kaɗai ake bi ba, akwai lokacin da ake neman sauti. A wannan ana so ne karatu ne na munasaba, muna so a lokaci kaza za mu yi sauka kaza, to shikenan za ga an danno kawai na abun da ake nema kalmomi, kalmomi, kalmomi. Tadabburi ko shine nan, ba a wurin sallah ake tadabburi ba, wurin karatun sallah tadabburi ai bai samu irin wannan. Natalu alaika min naba'i Musa wa Fir'auna. Natalu min naba'i Musa wa Fir'auna alaika kenan. Muna karanto labarin Annabi Musa da Fir'auna gare ka ya Rasulullahi. Bil haqqi, labari ne na gaskiya. Ba shafa labari shuni ba ne ba. Duk abin da ka ji an faɗi a nan wurin haka aka yi. Fa inna naba'ahuma gharibun wa khabarahuma ajib. Labarin su hai yana da ban mamaki. Wani wurin yana da ban haushi. Wa khabaruhuma ajib, labarin su akwai ban mamaki. Liqaumin yu'minuna, ga masu imani fa abba. Wannan magana ana magana da masu imani ne, wanda bai yi imani ba, ba da kai ake ba. Tunda baka cikin lissafi ba. Sannan kuma imanin masu hankali.
Har ka ɗauki magana, akwai abin da kake so ka gane, akwai abin da ka so wannan labarin, kana son ka san menene, wanne saƙo yake isarwa, me yake fahimtarwa, me yake koyarwa. Fa ilaihim yusaqu al-khitab wa yuwajjahu al-kalam. Wurin su ake kora wannan magana, wurin su ake fuskantar da wannan magana. Suwa? Al-mu'minun, mu'minai. Wannan magana ta mu'minai ce. Mu'minai maza da mu'minai mata, wannan saƙon zuwa gare ku ne, zai maku amfani. Ku tsaya ku yi masa fahimta, ku tsaya ku gane ma'anan, ku ɗora ma'ana akan rayuwa. Za ku ga albarka rayuwarku, za ku samu albarka addininku, za ku samu albarkan rayuwanku. Haithu inna ma'ahum min al-iman ma yuqbiluna bihi ala tadabburi dhalika wa talaqqihi bil qabuli wal ihtida'i bi mawadi' al-ibari. Haythu inna ma'ahum min al-imani, inda su mu'minan nan suna da imani. Inna min al-imani ma'ahum, akwai imani tare da su, akwai gaskatawa tare da su. Wannan gaskata wannan ma yuqbiluna bihi ala tadabburi zalika, wanda za su iya durfafa ta wannan imanin, fitilan imanin ya sa su durfafi ala tadabburi zalika, tadabburin irin wannan magana. Wa talaqqihi bil qabuli, idan sun yi tadabburi za su karɓi magana. Wal ihtida'u bi mawadi'il ibari, da shiriwa a wuraren wa'astuwa. Tunda ɗin
Ya ci
bi mawadi'in shigo mawaqi'il ibari, duk wannan ba damu. Inda ake da wa'azi a ciki su lura da shi, abin da saƙo inda ake da saƙo aure su tsaya su fahimci saƙon. Ba ka gani yana sauraron mu ta ce to wai masu hankali da za ka zauna ka ce to yanzu karatun da kake, tafsirin da kake, wai wadda saƙo kake son isarwa? Duk aya in ka karanta akwai saƙon da take isarwa. Ya kamata ka san wannan aya wanne saƙo take isarwa. Kissar in ka dunkule ta gaba ɗaya, wannan kissa ta Annabi Musa wanne saƙo take isarwa? Ina wuraren saƙon? Za a yi magana, a yi magana, za ga wani wurin da aka je saƙon. Eh, wancan shimfiɗa ne da yadda za a gane saƙon. Can ma gaba shimfiɗa ne da za a gane saƙon, amma saƙon ga inda yake. Ba wa bai ba. Wuraren wasuwa. Kai Allah ka gane da mu Qur'ani. Wa yazdaduna bihi imanan wa yaqinan wa khairan ila alkhairi ila khairihi. Da wannan muminai kaga in suka karanta, in aka wannan sako zo same su, yazdaduna imanan bihi, suna daɗa gamsuwa da wannan imanin, suna daɗa gamsuwa da wannan labarin, wa yaqina, suna daɗa yaqini. To ka san idan imani ya gyaru, ya ƙaru, gamsuwa ta daɗu, kaga a nan me za a kalla? Sai a kalli mu'amala. Mu'amala tana canzawa. Amma don an taru an yi kwarmato, mu'amala ba a canza ta ba, ana nan gidan jiya. Karatu ba yake ba. Zukata na bushe. Yaya riƙon sallarsa ya ƙaru? Yaya ibadodinsa na daɗawa? Yaya maganganunsu, hiransu da ƙasa? Yaya sun fara fahimtar ƙimar lokutansu? Lokacinsu gashi na a banza, surutu na ninkuwa, ayyuka babu kaza. In ka kalli ta wajen ibada a ainihin baba, za ka ga wurin cin abinci ya fi wurin ibada cika. To da saura.
Ba fara ba. Wurin ibada sai kai dawa ne, ina wane, ina wane, baya nan. Amma wurin karɓa ne. To za ka same shi, ha, wannan ayoyi ba su shiga ba. Yazdaduna bihi imanan wa yaqinan. Sannan fa wa khairan ila khairihim. Dama mutanen kirki ne. Dama mutane ne masu alkhairi. To yanzu ga alkhairi da suka samu a wannan ayan ta ƙara ƙara musu alheri. Ba kan ce ayyukum zadatu hadhihi imana? Eh? Idan aka saukar da aya aka ta, to yanzu wannan aya menene ta daɗa mana imani akan imanin da muke da shi? Menene ta ƙara mana alkhairi akan alkhairin da muke da shi? Ai ya kamata muna duba cewar bara ga abin da muka yi a Ramadana, bana fa. Ya kamata duk abin da muka yi shi a bara, a bana a ganin ki. Ko da bai kai ninki ba, ya dai daɗu. Ya dai daɗu. To amma in ka za ka samu haɗewa masallaci iri guda ɗaya, a sai dai wasu ne daga uwa duniya za ka ana ta taso ana zuwa, asalin wanda za ka gan shi idon dunan da za ka gani in ana karatu. To in ka zo wurin sallah ba ka ganin su. Ko ba wani wuri suka je ba, suna nan. Kada a ɗauka ba na abin nan. Banda wanda akwai wanda shi dama an sani shi in Ramadana ta zo shi kuma ya je ya sa gate wa gidansa ne. Gidan ne ya sa masa gate. Da gate ɗin ya kulle. Da haka nan ina wance da wance da wance da wance su huɗu a yau waje. Ta ce a na da lalura ne. Ke to shi kenan tashi ki hidiman yi mana wanke-wanke, gyara wurin alwala, duk wanda ya fito daga sallah ba ya domine da shi ciki, duk wanda ya fito ina kai kuma wane, ina wane, ina wane, wancan kar wancan huɗu na kira. Ka san irin wannan kato ba kwa san shi sai an yi ɗaya bayan ɗaya. Go. Dan Sokoto su nawa ne? Ba su huɗu ne ba? Gaya. Su huɗu ne. To dole ka gansu a waje. In an tashi sallah sai sun fito. To akwai wanda sun wa gidajen su haka. Kaga wannan ai ba ka zo masallaci ba, indai haka raya gidan kaka. Kana son ka taho wani ba zai iya tsallakowa ba, ce to ba komai. Ƙarshen ta akwai jatuma a ciki. To ke ce shugaba, duk wanda bai tashi da wuri ba kwaɗa masa duka, amma zan taya ki. Duk su tashi. Yara ko kowanne ne ya fito. Shikenan kaga an tsara gidansa, yana ta fafatawa, yana ta fafatawa har sai huɗu ta yi an kira sallah. Daga nan a nemi a yi sahur a koma istighfari. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Sai shirye-shiryen fita masallaci, a yi sallah, a sake dawowa, sai shirye-shiryen fita nema. To amma ba a je a tadda kai da waya ba. Ba a je a tadda kai ka tattara 'ya'yanka a gindin TV kuna ta kallon TV. In ka yi magana TV ce a kana maganan TV yanzu ce ya ce Sunna TV ba kyau, yana gaba da 'yan Sunna TV. Ya ce Alkana Manar ne take ba kyau, ya ce wane ne ba kyau, wannan mutum ɗan bidi'a ne. Ce a'a, dama mun san shi ɗan ƙalaƙato ne, sai sun dai kuyi. Sai a ce Allah ya isa. Allah ka yi hukunci. Allah ka yi hukunci, kuma hukuncin nan muna son Allah ka yi shi da wuri. Domin a wannan zamanin yanzu yadda gaskiya ta yi kaɗan, yadda ake ta dukan gaskiya ta ko'ina, Allah kada masu dukan gaskiya na su ɗauka gaskiya suke yi. Muna son Allah ka ɗauki mataki daga yanzu. Saboda duk sunnan da aka kafa rusa ta suke. Allah ka ɗora musu jarrabawa. Ba ku ci amin ba. Duk wanda ke tunanin zai ɓata addini ya koma gefe ya haɗa wannan ya haɗa wannan, Allah ka san shi. Sama da yadda ka san ɓera ke wulla-wulla a cikin ɗaki. Su shiga ta nan, su shiga ta nan, su je su ɓata, su je su ɓata, su je su ɓata. Allah kana kallon su. Muna son Allah ka ɗora musu jarrabawa.
Tunda ba su yi shiru ba, zama suke nan su je nan su ɓata, su je nan su ɓata inda suke wannan aiki. Ya Allah, mu ba za mu je mu rama ba. Mu je nan mu faɗi, mu je nan mu faɗi, mu tara jama'a can mu faɗi. Oh, oh, aikinka ne Allah, amma muna son a zo a bi ka ne, muna son a bautata maka, muna son bayan Allah da suke so za su bautata maka, su samu iko su bautata maka. Wa'innan mutane suna hana bayinka su bautata maka Allah. Wa yazdaduna bihi imanan wa yaqinan wa khairan ila khairi. Wa amma man adahum, amma wa'inda ba wa'innan ba su wa kenan? Wanda ba mu'minai ba. Zan kafirai kenan da munafukai. Tunda dama Qur'anin wannan bayanin da ake ana wajjaha shi ne zuwa ga mu'minai. Gashi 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 masu lura kaza, masu kaza, masu kaza, wa'anda ba mu'minai ba kuwa. Amma man adahum, man adal mu'minina, fala yastafiduna minhu illa iqamatal hujjati alaihim. Ba su fa'idanta daga wannan alqur'anin sai dai tsayar da hujja a kansu kawai. Sai dai hujja ta tabbata a kansu. Kawai da abin da suke karuwa abin da su ji karatun su tabbatar da ba su da mafuta, ba su da wata hujja. In an je gaban Allah za a tambaya shi, yaya kun ji an yi irin wannan bayanin, kun ga irin wannan bayanin alkur'ani? Za su ce mun gani mun ji. Sami'na wa asaina. Alam ya'tikum nadhir? Qalu bala. Kad ja'a. Alam ya'tikum bayan? Kad ja'a al-bayan. Wasanahu Allahu anhum. Allah ya kange irin wannan fahimta daga gare su. Ya hana musu ganewa. Sai Allah ya yadda da kai za ka tsaya ka bautata wa Allah. Idan Allah bai yadda da kai ba, ba za a yi da kai ba. Waja'ala bainahum wa bainahu hijaba. Allah ya sanya hijabi, katanga tsakaninsu da shi. An yafqahuhu, ba za su gane shi ba. Wannan kenan aya ta 4. Aya ta biyu, ta biyar kai ko? Subhanallah, ta uku ce ba. Ta hudun za a shiga yanzu. Aya ta 3 kenan. Aya ta 4, saboda ko da tambaya za ku kai ce aya ta kaza, ni yasa nake faɗa muku me wanda ma ba a saba zai dinga sawa. Zai ma sauƙi kila in ka ga wani wuri ya tunnuƙe haka, aya ta kaza, kaga zan ji sauƙin gano wurin. Fa awwalu hadhihi al-qissa, farkon dai farawan wannan kissan. Wannan duka ba a fara ba, shimfiɗa ne. Shimfiɗa ce. Inna fir'auna ala fil ardi. Lallai taukidi fir'auna fa yayi girman kai a duniya. Ala yani istakbara. Ya irin abun da Iblis ya yi. Fir'auna fa lallai yayi girman kai a cikin duniya. Tunda ta kai yana cewa mutane ana rabbukumul a'la fi mulkihi, a mulkinsa, wa sultanihi, da ikon da yake nunawa na kama karya, wa junudihi, da rundunoninsa, wa jabarutihi, da ƙarfinsa da yake gudawa. Fasara min ahlil uluwi fiha. Dan haka ya zamo daga ma'abota girman kai a cikin duniya, mai girman kai. La minal a'laini fiha, ba maɗaukaka a cikinta ba. Waja'ala ahluha shi'a. Fir'auna ya sanya talakawan garin. A ina ga sama da haka al'umman kenan zace sha. Ya sanya al'umman nan ta Misira, ai tawa'ifa shi'an, jama'a jama'a, ya kakkasa su. Na wannan ma wani salo ne na mulki, a ce jiha kaza, a ce kabila kaza, a ce jama'a kaza, union kaza, menene kaza, menene kaza. Jama'a dai iri iri, a ce ga jama'a kabila kaza, kabila kaza, saboda ana so a jiwa wata kabila, ana so a karya ta. Na haka nan kabila ce, in an tashi magana da kabila kaza ke faɗa.
Shi ba da al'umma yake faɗa ba, da ƙabila kaza yake faɗa, saboda su macuta ne, saboda su kaza ne, saboda su kaza ne. Komai in an yi a nuna su, komai an yi a nuna su. Don haka nan a sa a tsangwami wannan ƙabilar. Da aka yi sanya abin jama'a jama'a. Kaga in ya tashi zai yaƙi da su, ba mai tare shi. Ko a sai ce gaskiya ne, wanda ya musu haka gaskiya ne, a kashe gaskiya ne, a ƙarar da su gaskiya ne, a yi musu kaza. Sai shi'a. Ai tawa'ifa mutafarriqatan, daban-daban mabambanta. Ya tasarrafu fihim bi shahawatihi, yana tasarrufi, yana aiki, yana gudanar da mulki a kansu da sha'awarsa. Wa yunaffidhu fihim ma arada, ina aiwatar da duk abin da ya ga dama a kansu. Min ƙari na danne su, a danne musu haƙoƙi. Suna ji, suna kallo haƙoƙinsu, ba wanda ya sai magana. Wasa tsawatihi, da yi musu kama karya. Yastad'ifu ta'ifatan minhum, yana raunanar da wani ɓangare daga cikinsu. In ya so kai Hausan zamani ka ce yana karya wani ɓangare daga cikinsu. Karyawa, samu wani ɓangare mai gaba daga ce to wa'annan dole ne a karya su. In an tashi karya su a ma'aikatu so ake karyawa, a cikin gari so ake karya, a waje ma so ake karya. Duk inda aka ga nau'in wannan kabilan to ana so sai an karya ta. Wa tilka ta'ifatu, wa'annan jama'a hum banu Isra'ila. Wancan lokacin su ne banu Isra'ila. Alladhina faddalahumullahu ala alalamin. Wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya fifita su akan duniya wancan zamanin din. Malam, suna da annabawa da yawa, suna da malamai da yawa, suna da du'atu wanda sun karantar da al'umma da yawa, suna da ilimin addini da yawa, suna da ƙwararru da yawa, suna da haziƙai da yawa, suna da masu fasaha da yawa. To shi ko sai yake ganin wa'annan masu fasaha na ya kamata a da kushe su addini, kuma suke da addini. Banu Isra'ila alladhina faddalahum Allahu ala alamin. Daga nan lokacin nan an tashi duk abin da ya tashi, a ba kuma ai ba Isra'ila akai ba. Ai wannan ba matsala ne ba Isra'ilawa ne, ga abin da suke aikatawa, ga abin da suke aikatawa. Abu ne sannan a gare ka, idan gwamnati na son ta ɓata ka, duk abin da za ka yi sai ta yi ƙoƙari mugun za ta ɗauka ta dinga nunawa. Kuma duk wanda aka yi abin tare da shi ba a nuna sauran, sai mutum ɗaya, sai nau'i ɗaya ake dinga nunawa. Alladhi yanbaghi lahu an yukrimahum wa yajillahum, wanda ya kamata ya karrama su ya ɗaukaka su. Walakinahu istad'afahu, sai dai shi karya su dai tashi yi. Bihaythu innahu ra'a annahum la mana'ata lahum tamna'uhum mimma aradahu fihim. Saboda ya duba, ya duba, ya duba, sai ya ga annahu la man'ata lahum, ba su da wani kariya. Ai ma wannan ba sai kai wani wahala ba. Ba su da ma'aikatan gwamnati da yawa. Yau idan ana so kabila ku, ba ku da ma'aikata, ba ku da janarololi a cikin ku, ba ku da manya-manyan tsofaffin 'yan sanda, to za ka ga kawai za ga ana taka kabila ku. Amma ka ga masu yan uwa ana tashi aka yi haka, ana nufan dutse kaza aka yi kaza, yanzu a ce wani ya ce a abin da ake an tsallake iyaka, ai wannan hauka ne, ai wannan wata kabila ake so a ƙara, ai wannan wani addini ake so a ƙarar da shi. Dole a koma ce ba addini ake so, mutanen nan ga abin da suka yi, mutanen nan ga yadda suke tare kan titi, mutanen nan ga yadda suke aikata shi. To kana so aka yi. Saboda haka nan a duba abin da aka yi musu, a duba kaza, sai ga magana ta koma ta yi ƙasa. To kuma kabila ta zauna ba ku da irin waɗannan ma'aikata, ba ku da manya manyan lauyoyi a ƙasa, ba ku da manya manyan janaroli a ƙasa, ba ku da manya manyan tsofaffin kwamishinonin 'yan sanda ko 'yan security, ba ku da su da yawa. Don haka nan kabila ku taka ta za a yadda ake so.
Ko akwai za a iya taka ta, amma ba yadda ake so. Dole ana takawa na taka tsantsa. Tunda ku ba ku da komai kawai a zo yan bugu ba ko ne a zo a samu wannan, a zo a samu wannan, ba komai kawai, ba wani wanda zai iya fito a yi magana. Ai maganan wuri take samu. Saboda abin da Fir'auna ya shi ma kenan. Ya kalli Banu Isra'ila tunda ‘yan baki-baki ne sun daɗe suna haka, ba su da manyan ma'aikatan gwamnati, ba su da manyan kaza, ba su da manyan kaza, shine ji daɗin tattaka su. Shine wannan magana ai. Walakinahu istad'afahum bihaythu innahu Fir'auna ra'a annahum la man'ata lahu. Ko? Me mana? Ba su da mai kare musu, ba su mai tsaya musu. Tamna'uhum mimma aradahu, da za su hana masu kare su daga abin da yake so zai yi fihim a cikin su. Kafin mu yi karatu ga karatun ai ɗan kaɗan. Ai kaga Annabi Musa na zuwa da ya rayu a gidan Fir'auna ya fara samun abun nan, ba daga nan ya fara magana ba. Wanda kyautata min ne ka yi da kai min kaza an abatta bani Isra'ila. Me ya ka tsina na min? Ka ci mutuncin ƙabila na banu Isra'ila, ka hana musu kaza, ko suna ka ce ka kyautata min don kai min riga, don kai min abun hawa, don ni kaɗai ka ware ni ka gina min gida, don ka bani dabbobi in yadda na ga dama shikenan ka ba sauran ƙabila tana cikin kurkuku. Ai in kana da hankali ba zai yi ba ana kashe maka ƙabila a ibi kuɗi a baka. Kuɗin da za ku bani ku je ku kare min ƙabila ta da su. Kashe min ƙabila ta ke ba dare ba rana. Ƙabila ta ba mu iya gittawa nan da nan mu yi kaza. A je a kare mana, a kawo mana zaman lafiya a ɓangaren mu, a tsare min ƙabila ta ya fi a ɗauki kuɗi a tura min a akawun. Me zan yi da su? Kuɗi aikin banza, ga dolan tana jibge sai kaga tsoho ya mutu. Eh, ai akwai tsofaffi da dama da daloli na magani da ba su mutu ba. Me amfanin su? Saboda haka nan lokacin da suka fara, to nan ne aka fara sa'ansa, shine Fir'auna ya ga a gaskiya fa wannan ba zai ba, yanzu suna da masu masu magana, yanzu to bari za mu ɗauki mataki kaza, za mu ɗauki mataki kaza. Ra'a annahum la mana'ata lahu tamna'uhum mimma aradahu fihim. Fasara dabo da ka Fir'auna ya zama la yubali bihim. Eh. Eh? Ba aradahu ne. Aradahu. Ardahu aradahu. An abin nan kai mai magana gaba. A'a, ƙarshen ta dai ardahu ne suka ki faɗi saboda sun gani aradahu shi ko je ya fara aradahu ne. Aradahu fi ai kaka sun shiru. Da komai a ɗauka ara, saboda haka nan sai ku ɗauki ara, sai ku ɗauki alif ɗin na can sai ku dawo da shi nan, dalun ɗin a mai da shi abun nan. Fasara la yubali bihim. Saboda haka Fir'auna ya zama bai damu da su ba. Wala yahtammu bi sha'anihim, bai damu da harkar su ba. Babalagat bihi halu, hali sai da ya kai shi da ila annahu yudhabbihu abna'ahum. Sai kawai duk wani ɗan namiji a kashe shi, wa'anda ke kashe musu yara da wanda ke kashe musu samari, inda suna da mai magana ai da ya fito ya ce kai, kashe samari da ake haka ya isa. Eh? Ana magana malam. Inda suna da yanzu lokacin Allah ji Abubakar Gumi, in da aka tashi in an ce me ake so a yi maka, zai ce a ni abin da za ku kita duk wani wanda aka tsare shi akan addini kusa ko mana shi mu karantar da su. Ko? Ai akwai wanda aka sake da dama kuma sun shirya. Ce waɗanda aka kulle akan addini kusa ko mana su mu karantar da su. Kullewa ba zai gyara su ba. Karantarwa ita ce ke gyarawa. Ya san wani na ma ji wannan magana. To amma da yake babu da masu magana yanzu sai dai shiru kawai.
Menene linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. Yuzabbihu abana'ahum wa yastahayi nisa'ahum, yana raya matansu. Khawfan min an yakthuru fayagmiruhu fi biladihi. Tsoron kasu yawa su zo su murkushe shi a ƙasan shi. Yau aka ce za a yanka samari a bar mata, kai. Yanzu abun da za ka ɗauka, wani abu da muke abin nan, da za ka ɗauki samari makaranta aji huɗu, ajin mata biyu, ajin samari biyu, 50-50. To kafin shekara 3 ta ƙare, samarin nan sun watse sun dawo aji ɗaya. Matan can kuwa, to ƙarshen ta da ɗauki ɗaya ana nema buɗe na uku, ko kuma ka da shi cike dam. Ba za ba su da ƙarko. Ko a tafiya ba su da ƙarkon haka. Duk malaman makaranta masu kula sun san haka. Makarantun nan kaje mata su ne nunki. Saboda haka nan samari sun dawo 50, mata suna nan 100. To sannan kuma aka bi ana kashe samari. Me ake so a dawo? Zero. Zero. Mata kuwa ba za a aiki tare da su ba. Aikin su daban, aikin maza daban. Da haka nan shi ma da ya ɗauki wannan magana, kaga duk da maimakon ya san ma samari su suka fi kaɗan, amma aka ci gaba da kakkashe samari. Aka ce ga barin mata. Saboda kana mata shi ya riga ya san yuyuyu ne. Wa yasiru lahu al-malik. Dan haka nan yasiru lahumul malik, don ya zama sarki gare su. Innahu ay fir'auna fa kana min al-mufsidin. Yana daga cikin mabannata. Alladhina la qasada lahum fi salahid dini. Bai da manufa wurin taimakon addini, wajen gyaran addini. Fir'auna baya son addini. Wala salahad duniya, kuma bai neman gyaran duniya ba. Wa hadha min ifsadihi. Wannan daga cikin ɓannansa kenan fil ardi, a cikin ƙasar. Aya ta 5. Wa nuridu an namunna ala alladhina istud'ifu fil ardi. Allah ta'ala ce mun riga mun yanke tunda irada. Mun rinjayar, Allah ya duba magana ya za a yi, a yi ne ko ka a yi, ya riga ya rinjayar. Ya ce mu wa nuridu, mun yanke, an namunna ala alladhina istud'ifu, za mu bayar da ƙasan hannun waɗanda ake raunanarwa. Za a bayar da ita, za mu bayar da wannan ƙasan alal ladzina istud'ifu fil ardi. Wannan wanda ake takawan, wayannan wanda ake karyawan, wayannan wanda ake kashe musu kaza ɗin nan, to yanzu ƙasar mun yanke za mu ɗauki ƙasar mu ba su ita. Allah mai iko. Ai shi ne lokacin da aka ce za a yi shari'a musulunci. Wani ya kalli musulmai, ya kalli musulmai. Musulmi ne fa ya ce yanzu ku kuna nufin yanzu wayannan almajiran allon ne za a ba gwamna? Za a ba ciyaman? To da ya za su gudanar da gwamnati? Ya fashe da dariya. Shi a wurinsa bai san addinin musulunci na da tsare-tsare ba. Kwata-kwata bai sani ba. Bi an nuzila anhum mawad al-istid'afi. Ba fa fihi ba fihi. Har na kasa karantawa. Amma dai bari in daddagin karanta. Bi an nuzila anhum mawad al-istid'afi wa nuhlika man qawamahum wa nukhzila man nawa'ahum. Haka Allah ce, ma'anan wannan kenan. Za mu kawar da sinadarin raunanarwa daga gare su. Abinda ake me yake da suna abin da ake wulaƙanta su da shi din za mu kawar da shi. Za mu maishe su mutane. Ka san ku babu yadda za a kafa shari'a musulunci. Malaman musulunci suna cin sabil. Yaushe kana cin sabil?
Za a yi addini da kai? Kuma kai shugabanci addini. Su wa'incan wanda kake so can ɗin wurin su kake zuwa maula. Masu yan kafa shari'a. Ba za a kafa shari'a da maula ba. ‘Yan maula ba su kafa shari'a ba. Malam, muna cikin kaskanci. Kuma sana na ina ganin kamar ba a san irin kaskancin da muke ciki ba. Yaushe wanda zai zo ƙofar gida yana maula, yana jira bari a baku abun da za ku yi, za ku yi taro sai kun yi bara, za ku yi meye sai kun yi gangami, za ku yi meye sai kun yi kaza, za ku yi samina sai kun yi kaza, yadda za ku sai jakankuna, yadda za ku sai littattafai, yadda za a ɗauki nauyin malaman, yadda za a ɗauki nauyin hotel hotel, wurin taron ma aro za ku yi, haya za ku yi. Sannan kuma haka za ku yi shari'a, wace shari'a za ku yi? Ku dai duba. Raunanan ne yaro baya ɗaukar yaro. Da'ufa talibu wal matlub. Ku tsaya ku yi addini, ku tsaya ku yi ilimi, ku tsaya ku yi ƙarfi, ku tsaya ku iya duk wani sana'a da wani ɓangare kuna da abin da ɗaya cikinsa. Lokacin ne da kanta shari'a za ta sai kai halin nan naku shi za a ɗauka. Kana cin sabi? Ai mai cin sabili ko tsayawa gaban Allah ya tsaya bauta Allah bai yawa. Domin gaɓaɓuwansa za su kwarkwace, za su kwankwance, za su kwankwance, bai ta izza. Saboda kanan rauni in dai a haka ana ta cin sabila, ana ta cin mara, ana jiran a kawo ɗan bidi'a ma sai kawo shinkafa yana wa munafiki ma ya kawo shinkafa yana wa ɓarawo ma ya sato shinkafa sai zo yana raba jama'a ku ta ce kuna ta buɗe baki iftaru saimu wani ne abin a haka kuma sannan ku zo ku yi addini da wani jikin ba kwa wani amsa yau ba amsa. Jikin da ba zai iya tsayawa gaban Allah na awa kaza, mutum bai iya tsayawa a karanta suratul Baqara, suratul Nisa, suratul kaza, shi wannan shine wanda zai tsaya ya jagoranci ku. Eh, sai dai an yi kwamiti na masu maula wannan kam. Sai dai kwamiti aka yi na masu wannan kam, za akwai Alhaji wani, akwai shak wani, akwai wane ne wani, kun haɗu ku je ku ga wani zai ba da taimako. Masu bautan Allah, Allah suka samu suka innal izzata lillahi wa li rasulihi wa lil mu'minin walakin al munafiqina la yafqahu. Nuzila anhum mawadal duk wani sunadari da zai sa a raina su sai mun cire shi daga gare su. Wa nuhlika man qawamahum, kuma za mu halaka duk wanda ita shi zai halaka su. Wa nukhzila man nawa'ahum, wanda ya gaba da su yake kulla musu da baki, yake kulla musu da hannu, yake shiga ya fita, duk za mu dakushe shi, za mu karya shi. Haka waɗannan da ake raunana wannan su ne ake so za a ba su ƙasar. Wa naj'alahum a'imma, za mu maishe su imamai, abeben koyi fi dini, addini. Wa dhalika la yahsulu, wannan baya sabuwa ma'al istid'afi, tare da rauni. A ina ya za a saka Imamu kana durƙusawa? Da ka je kai ba ka wuce a ce maka zo ga kaza ba, zo ga kaza ba, kuma sannan kaza ba Imamu, wannan Imamu? Imamun karɓar kyauta? Ya dai duba da kyau. Wa zalika la yahsulu. Imamanci, jagoranci ba zai yiwu ba. Ainihin la yahsulu ma'al istid'afi, tare da kaskantuwa ga wani. Balla budda min tamkinin fil ardi, ba makawa sai an damƙa musu ƙashin bayan ƙasar. Wa qudratin tamma. Wa naj'aluhum alwarithin, za mu sanya su magada lil ardi. Alladhi lahum al-aqiba, wanda aqiba ta su ce fi dunya qabla al-akhirah. Wa numakkina lahum fil ardi. Sauraka da wancan za ta shigo. Wa numakkina lahum fil ardi. Tunda Allah ya riga ya yanke, Ya rataya wannan a gare shi. Mutanen nan yanzu duk abin da ba su da shi za a ba su. Maƙiyansu za a karya su. Don haka za mu tabbatar musu da ƙasan. Wani makina ainihin lahum fil ardi. Za mu tabbatar musu da ƙasan. Fa hadhihi al-umur kulluha, wa'annan al'amura dukkaninsu kada ta'allaqat biha al-iradatullah. Irada Allah ta rataye gare su. Na ce muku irada ma'anarsa nufi. Allah ya riga ya yanke za a yi haka. Duka wa'annan ɗin nan da aka faɗi a lokacin nan ba a yi ba. Amma Allah ya riga ya yanke haka za a yi. Ta'allaqat iradatullahi biha. Don haka labudda sai ta auku. Wajarat biha mashi'atuhu. Ganin damansa ya gudana. Wa kadhalika nuridu. Yanzu haka muke so, haka muka rinja an nuriya fir'auna wa hamana. Mu nuna wa fir'auna, mu nuna wa hamana ministansa, wazirahu, wa junudahuma, da rundunoninsu allati biha salu, wanda da rundunonin suke ta'asa, wajalu suke karaɗewa, wa alau wa bagau, suka girman kai, suke zalunci. Minhu ay min hadhihi at-ta'ifa al-mustad'afa ma kanu yahzaru. Za mu nuna masu abin da suke jin tsoro daga wa'annan ɗin nan da ake rainawa. Yani tunda minhum, daga wannan kabilan da ake raunanawa, za a nuna wasu fir'auna ma kanu yahzaruna, abunda suke jin tsoron shi. Min ikhrajihim min diyarihim, na hitar da su daga kasansu. Walidhalika kanu yas'auna fi qam'ihim, wannan yasa su fir'auna suke aiki tukuru wajen kakkashe su, wa ƙasar shaukatihim, da karya musu tsininsu, wa taqatili abanaihim, da kakkashe musu yaya, alladhi hum mahallu zalika. To wayannan ƴaƴan nan da ake ta kashewa, wayannan mazajen nan da ake kashewa, duk zai zama labari. Al'amura zai dawo hannunsu. Fa kullu zalika qad aradahu Allah. Duk wannan Allah ya riga ya yanke shi za a yi. Wa idza arada amran, idan Allah ya yanke za a yi abu, za ka ga mamaki. Sahala asbabahu, sai sauƙaƙa hanyoyinsa. Wa najjaha turuqahu, ya ainihin me yake da suna, ya nasarantar da hanyarsa. Lokacin da Allah ya yanke, za mu iya samun wannan wuri mai kama da wannan iri na tafsiri. Ka dubi yadda ake. Yanzu kana tsammani inda muna can inda muke zaune a Shika Road, hadirin nan da ake gani ya taso, ai tafsir nan sama sama za a yi. Sai dai masu shahada su za su shahada ce, to ko ruwa za a yi galai da ka kai ka jike kana jin tafsiri, don ba za ka je ko ina ba. Eh? Eh, dole sai dai sai abin nan. Kai kalla fa yanzu. Har ga mata can. Masallacin mata ma ya musu kaɗan. Eh? Ya yi musu kaɗan, to ballantana kuma da maza. Amma kaga da Allah ta yi sauka gama ga abin da ya kaddaro. Muna can muna ta faɗa da kan wani tsaziri tsakiyar sauro. Kashe Allah da ya tashi sai ya warware, ba haka za a yi ba, ba dai da gaske ne ba. Yanzu abin da ya rage mu gode wa Allah. To gode wa Allah akan wannan wuri da aka samu, mu bautata wa Allah, mai gaskiya, mu tsare amana. In Allah ya tashi yin abu sai ya sauƙaƙa hanya, sai ka yi mamaki, wai waye zo ya ba ku shawara? Kawai Allah ya kaddara. Wa hadha al-amru kadhalika, wannan abu haka yake. Fa innahu qaddara wa ajra min al-asbabi, Allah ya riga ya shirya, ya kaddara, ya gudanar da hanyoyi allati lam yush'ar biha, wanda ba wanda ya farga da ita. Lam yush'ar biha, ba a farga da wannan tsarin na Allah ba, iyakaci na tafiyar da shi ne kawai. La awliya'uhu, waliyansa ma ba su san za a yi hakan ba. Mabiya Musa da Musa gaba ɗaya ba su san za a yi haka ba. Wala a ada'uhu, makiyan ma ba su san za a yi haka ba. Duk abin da ake yi takatsantsan ne akan yi, ana a duba ihtiyatatu ake ta yi. Ma huwa sababun muwassilun ila hadha al-maqsud, wanne dalili ne da zai kai mutane a cimma wannan abin da ake nufi? To wannan ga sai mu tashi awwalu zalika.
Farkon yadda tunda yanzu ba a san ya za a ga dai abin da za a yi ɗin har ga abin da ake so a cimma, gobe za a ji farkon yadda wannan lamari ya fara kankama. Dan kuma kun bari in ɗan yi farkon tukun. Ba a haɗa min da motoci na na jiya. Eh? Na riga na ji. A ana iya fasawa saboda in an baka kyautar. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.